إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. أما بعد، الحمد لله على إحسانه، نحمده تعالى على توفيقه وامتنانه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم الداعي إلى رضوانه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وأوانه. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Laraba, wadda ta fada 1 ga watan Ramadan na hijiran ma'aiki mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shekara ta 1447, wanda ke daidai da 18 ga watan 2 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. Kamar yadda aka sani yan uwa, ita rayuwa ita ce rabo. Wannan rayuwar ita ce hakikanin abin da Allah ya mana baiwa da shi, da za mu yi nagarta da ita, mu samu lada, mu samu kuɗi da za mu biya aljanna da shi, shine ladar mu shiga aljannar. Gashi nan mun shigo wani lokaci mai daraja, wani lokaci mai muhimmanci, wanda bai sani ba ya sani, wanda bai lura ba ya lura, wanda bai farga ba ya farga, wanda bai faɗaka ba ya faɗaka. Wannan shigar lokaci, shekara ta shigo shekara ta fita, wata ran fa ba da kai za a yi ba. Za dai kai ta addu'a, Allah ka ba mu tsawon rai, Allah ka samu dace, Allah kai mu baɗi, duk haka ne, amin. Wa za a waye gari a kwana a tashi baka kai baɗin ba. In ka yi amfani da damar da ka samu ka yi, in ba kai ba ba kai ba. Don haka ga mu ga Ramadan ya shigo, mun yi ta addu'a, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. To kuma Allah ya karɓa, ya shigo da mu cikin Ramadan. Da haka ‘yan uwa, mu mai da hankali ƙwarin gaske, mu shigo da kyakkyawan niyya, mu gyara niyoyinmu, mu gyara manufofinmu. Abin duk da ka nufa, ko da Allah Maɗaukakin sarki bai baka iko kai ba, in kai niyya insha Allah za ka samu cikakken ladan kayi. Abin da nake so in ce, duk wanda ke da wani kuskure tsakanin shi da mahalicci a cikin kama wannan watan yau 1 ga wata, ya tuba ga Allah subhanahu wata'ala kan wannan kuskuren, kuma ya yi ƙudurin in Allah ya yarda daga wannan karan, wannan jikon, wannan watan, wannan shekarar ya daina sabon Allah da irin wannan siga har abada. Kuma ya ce, "So help me God." I pledge Nigeria ko? To na yi alkawari, so help me God. Allah, na yi alkawari daga yanzu ka taimake da zan gyara abin da ya yi gaba. Sannan Da wannan niyya Allah zai taimaki mutum insha Allah, abinda duk yake yi na kuskure ya yi ya yi ya yi ya yi ya kasa bari, Allah zai riƙa mashi. Abinda ka san kana so ka yi na nagarta, duk wani aiki na nagarta wanda kake ganin bayan Allah suna yi, ko ka ji labari ko tarihi ko ka karanta, ka kasa yin irin wannan nagartar, daga kamawa wannan watan ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon wannan nagarta, alfarma da albarkacin abin da watan nan ke zowa da shi na sauƙaƙa ayyuka na alkhairi. Allah ka bani ikon yin kaza in tsare, Allah ka bani ikon yin kaza in tsare, ka faɗa. Sannan ka yi niyya, ka yi ƙuduri daga kama watan nan in Allah ya yarda ba za ka bari jam'in sallar farilla ɗaya ya kubuce maka ba har watan ya fita. Sa wannan niyyar, sa wannan ƙudurin. In ka yi shi, ko da ba ka samu wannan ba, ka ɗan samu kuskure ko tangarɗa, Allah zai cika maka sauran abin da babu. Ka ce dai Allah, na shigo cikin wannan wata da manufa in Allah ya yarda jam'o'in sallolin farilla guda biyar har ta shigo ta fita ba zan rasa ɗaya ba in Allah ya Allah ka taimake ni in yi haka. Ka ce Allah, da watan nan ya kama na yi maka alkawari ko da dabino ko da aful ko fiya ko wani nau'in abinci mai daɗi na buɗe baki, Allah kullum zan buɗe bakin mutum biyu, ko zan buɗe bakin mutum biyar, ko zan buɗe bakin mutum kaza da nake da iko, Allah kullum zan yi wannan har Ramadan ya fita. Ka ce Allah ka taimake ni, tafsiran da ake na azumin cikin azumman guda 30, in na maraice na ɗauka, in na dare na ɗauka, to zan halarci tafsiran nan har a gama. Allah ka rubuta ni cikin waɗanda suke ala adawami al'amal, don an ce ahabbul amal ila Allah adawama wa in qal, abinda Allah ya fi so a cikin ayyuka wanda aka riƙe ana yi ko ɗan kaɗan ne. Ka yi niyya, ka yi ƙuduri cewa tarawin nan da za a yi, kun san yadda muke tarawin nan jama'a, yanzu yau zo ka ga masallaci da zai cika tun tashin farko, gobe jibi da an yi sati ana slow slow slow, sai ga liman ya kabbara wata rana da sahu uku. Ba yanzu ka yau ba za a kabbara ba sai ba wuri har waje, amma a hankali sai ga abin kamar an ɗauko bulala ana cewa a hita, a hita jama'a abin ga. To ka zama cikin masu ɗauka, ka kuma riƙe, ka dawwama, ce ni tarawin nan daga farkon ta insha Allah har ƙarshe na riƙe, ya Allah, Allah ka cika mana. Da aka samu yan matsala baka samu ba, Allah zai rubuta maka kai. Ku tuna jama'a irin yadda Allah ke son mu da ƙaunan mu. Kawai ka ga wani mutum yana da dukiya, yana aiki da dukiyarsa, yana ciyarwa, ka yi burin ina ma a ce kai ne ka samu wannan dukiya, ka yi irin abin da yake. Allah ce na baka duk yawan ladar da ya samu saboda gori. Da wannan kawai sai Allah ce da kai da shi kun daidaita a cikin lada. To shine irin wannan burin. Ka ce Allah kullum zan zo tarawi daga farkon Ramadan har ya kare. Sannan ka yi ƙoƙari ka ɗan yi shiri, ka ce to wannan watan ina da ƙudurin zuwa umra. To manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce al'umratu fi Ramadan ta'dilu al-hajj ma'i. Mutum ya tafi aikin umra a cikin Ramadan yana daidai da aikin hajji tare da ni. Ko baka da kuɗi dai Allah shi ke cikawa, yi nufin sai Allah ya cika maka. Kawai sai ga wani dalili ko wani ya kama. Kuma ya kamata a ce kun baka rubuta hutun ƙarshen shekara ba, annual leave, ko ka ɗauki casual leave, don Allah, don Allah bana ka yi itikafi. Ba irin wannan ɗan na ƙasashen itikafin nan ba haka irin na Allah a shiga ka rasa, irin na ɗan kwana uku nan. To ko shi ɗin da ya Allah ba da lada ya yi, amma dai annabi bai taɓa da kwana 3 ba, kwana 10 za ka yi don Allah. Bana itikafin kwana 10 dai a ce shekara kwana 300 da wani abu ba ka iya zaka ce goma ka bar ma Allah 10, kai ta magana hidima hidima hidima. Yau ka yi annabi hidima ne, yau kai matarka nawa? Ɗaya ce ko biyu ko hudu. Annabi matansa 9, kuma shine limamin garinsu sallallahu alaihi wasallam. Madina kenan ko? Shine alƙalin, shine sarkin, shine kwamandan yaƙin, shine likitan, shine malamin Qur'ani, shine malamin hadisi, shine malamin fiqh, shine mufti, Shine, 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 shine duk abin da ya taso sai shi. Duk da wannan ɗimbin hidima da ke kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in lokacin itikafin nan yayi zai aji ya tafi masallaci ya kyankyance wannan kwanuka wa mahalicin shi, daga shi sai shi, bai zuwa da waya. Annabi bai zuwa itikafi da waya. Ai ba ma wayar lokacin. To kai in za ka ɗin wayar ka samu, to kila wannan yan mai sauƙin nan, Facebook da waye, to ina ga sai a ɗan ɗauka kuma. Kuma za ka riƙe ta, ka tabbatar da ka riƙe ta da haƙƙinta a cikin wannan watan. Don ba haka ba, wallahi shiri ta za ta yi maka. Sai ka kasa zama ka ba Qur'ani awa guda, sai ka riƙe waya kan ka ce haka yadda ka san shu shu shu, sai ka yi awa 2 a waya. Bayan Allah su zo Ramadan ya ƙare suna da sabka 5, 7, 10, kana nan tsugune ba kai ko ɗaya ba, waya ta hana. Ko alkhairi kake dubawa a cikin ta, yi ƙoƙari ka ɗan tantance da zaka samu, ka raba mata nata lokacin ka bata, ka samu lokacin za ka yi alkhairi ka gana da mahaliccinka. Ya kamata ka yi haka. Wannan Ramadanin kakka yadda ka saka ma waya lokutan ka duka. Sa mata iyaka wallahi, ko ta yi ma shiriri ta. Sa maka iyaka. Sannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau matuƙa a ce ka tsara yadda za ka karanta Alƙur'ani a cikin wannan wata. Kana da hidindimu masu yawa, kana iya sa bayan salloli. Na gama asuba zan yi feji ɗaya, na gama azahar zan yi feji ɗaya, ina gama la'asar zan yi feji ɗaya, ina gama magariba, haka ka sanya shi. Ko ka ce feji biyu, ko kuma ka ɗauki wani lokaci ka muncile shi, ka cire shi daga cikin lokutan ka, kuma ka aje ka take. Ko da gama sallah kai wani ya zo gefen kai na son ku yi wata labarin cewa ba wannan ba, ina da wannan plan ɗin sai na gama shi. Labarin ka aje shi tukuna, in mun gama sai in jiyo sai mu sai ka hizib ɗinka biyu, sa'annan ka ce to ya aka yi. Saboda in ka sake ka saki lokacin can ya tarare, ka saki lokacin can ya zurare, sai ka kawai ka tashi a tutar babu. Kuma da gaske ne, wanda bai ba bai ba, wanda ya yi, kada kai zamana akwai wanda zato cikin harkar nan. Wallahi wanda ya samu, wanda bai ba bai samu ba. Istighfari ko salatin annabi ko hailala, sauran zikirori, wallahi a wannan lokaci ka ware ma kowane lokacin za ka yi 100 100. Duk rana insha Allah zan yi istighfari 100, zan yi hailala 100, zan yi salatin annabi 100. Samu lokaci ka sanya, saboda Ramadanu lokacin shi ya fi kowane lokaci tsada. Zama duk rana akalla za ka samu ka rabauta da wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna bai nadama. In ya shiga, la yasma'una fiha lagawan wala ta'thima illa qilan salaman salama. Amma nadama ɗaya dan aljanna ke yi, nadamar lokacin shi da ya bari ya zurare. Idan ya ga ayyukan alkhairi da aka kawo mashi na ranar da ya zama engaged cikin harkar alkhairi, ya ga da ranar ta zo, wata rana kuma aka nuna mashi ita, shikenan sururu, sai ya tana dama ina ma a ce duka ya zama engage, engage, engage kamar wannan ranar. In ya ga martabobi da darajoji da ake ɗaga masa sakamakon ranakun da ya amfani da su ya ayyuka na alkhairi, wannan har abadin abada cikin aljanna ba a daina nuna su. Yadda adam ya amfani da lokacin shi, da wanda ya baras a kallon series, da wanda ya baras a fira bakin titi, da wanda duka zai gansu ya tana dama su ko ya shiga aljanna. Ina ma ya amfani da su ya je makaranta ko wani abu. So mu nazzama lokacin, mu tsara shi, mu shigo da abubuwan da muke so mu yi na zikirora, mu ga cewa mun tsare yadda ya kamata, yan uwa masu albarka. Sannan akwai tahajjudi na kwana 10 ƙarshen nan, ko a gida kai kaɗai ko da iyalanka, ko in baka samun ƙarfin walwala da nishaɗi ka yi shi a gida, baka da Qur'an za ka zo ka yi shi, ka zo cikin jama'a masallaci. Wannan tahajjudi kada ka bari na kwana ɗaya ya tsere maka. Ka tsara, ka ɗauki aniya, ka yi ƙuduri cewa insha Allahu za ka yi shi har 10 ƙarshe ta iya cika. Sannan akwai hadisi na manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi kan cewa duk wanda ya karanta qul huwallahu ɗaya tana daidai da kashi 1 bisa ukun Alƙur'ani a wajen lada. Wanda ya karanta qul huwallahu biyu yana daidai da kashi 2 bisa ukun Alƙur'ani a wajen lada da falala. Wanda ya karanta qul huwallahu uku Yana daidai da wanda ya karanta Alƙur'ani ya sabki alada da falala. Akwai hadisin manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi cewa duk wanda ya karanta kul huwallahu kafa 10 zama ɗaya, Allah zai gina masa gida tsakiyar aljanna. Sai na Umar ya ce, kai, wannan gara basa da girma take, annabi, sai in yawaita. Ya ce, yawaita Umar, Allah shine mafi yawa. Ka yawaita, in za ka yi 10 sau 10, Allah na da inda zai baka, yana da inda ya gina maka. To kamata ya ce, to shikenan, tunda watan nan ya kama, in Allah ya so daga yau na ƙudurta kullum sai na shigar da kul huwallahu kafa 13, uku ta sauka, uku ta gida aljanna. Ka ko san ko Kaduna za a gina ma gida kullum daga nan har Ramadan ya kare, in ka je ka da gida 30, ina ga ba za ka yi sanya ba fa. Gida 30 a Kaduna ko Abuja. Abuja mai ana magana aljanna, ana magana aljanna, kuma da gaske ne abin, tabbas haƙiƙa ce, za ka samu falala a cikin wannan. Sannan kuma ɗan uwa mai karatu ko mai sauran karatu, ka sani akwai waɗansu mutane watan nan ya shigo zai fita, wallahi ba su da komai a wajen Allah sai wahalar ƙishirwa kawai, ba su samu komai ba, saboda sun kame daga cin abinci ne, sun kame daga barin shan abin sha, amma bakunan su ba su bar abin da Allah ya hana ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda duk bai bar ƙarya ba, wanda duk bai bar cin naman mutane ba, wanda duk bai bar shaidar zur ba, Allah bai da buƙatar barin cin abincin shi ko shan abincin shi, kuma ba shi komi na lada sakamakon wai ya riƙe baki bai ci abinci ba. Idanun nan namu, inna sam'a wal basara ko wal fu'ada, hatta tunanin ka ya zamo positive tunani. Abin duk da zaka gani, duk abin da zaka gani a wayarka ko a bisa titi zaka wuce, ka tabbatar da abin da Allah ya halatta ne. Abin da kuma duk zaka furta, ka tabbatar da cewa ka furta abin da Allah ke so kuma ya yarda, shine ribar ka da wannan wata. In ba haka ba, wallahi zaka sha yunwa, kuma alƙiyama ta tsaya kaga ana raba kaya, kaga ana raba abin arziki, kaga ana raba lada, wallahi baka da ita. Tunda ba ce aka kawai a kame daga ci ko sha ba, shi baki da ido da zuciya a sake su sasakai rarakai, komai mutum ya ga dama yi. Wallahi kana da ƙa'idoji, kana da katanga mai yawa a wannan layin. Da haka mutumin da fa bai kiyaye ba ta wannan ɓangaren fa, wahala banza zai yi. Sannan gefe ɗaya, 'yan uwa, mu sa tausayi, mu sa jinƙai ga 'yan uwanmu musulmi maƙwabta, 'yan uwanmu na jini da ke tare da mu a nan, waɗanda ke tare da 'yan uwa mutanen ƙauye, muna da 'yan uwa a ƙauye da sauransu, duka mu sa kula, ko ɗan yi masu taimako ko magana mai kyau, ko ɗan yi masu taimako ko magana mai kyau. In baka da hali, don Allah kada kai fuska, kai shiru, ai ta kallon za ka yi, za ka yi, ba kai ba, kuma a fasara ka da cewa ƙin yi kai, kai magana ba na abu ne ba. Wallahi da kuke gani duk wanki ne kawai, wanke haka abin nan ba sai a hankali, motar ce kawai. Kai masu bayani sai a samu sauƙi. Wanda ya kamata a ce na yi maka, da akwai hali da wallahi abin da sai a hankali. In an samu ɗan wani abu sai a yi, in ba samu ba a ba da haƙuri. Amma a riƙa magana kada zumunta ta dagule sakamakon ana hangen ka saba yi din ko ka taɓa yin, ko ana tsammanin za ka yi ba kai ba, sai ga yan uwa suna ta tunzuri. In akwai hali a yi, Allah maɗaukin sarki na maidawa. Ba a cikin wannan watan ba ma, watan da ba shi ba, Allah na maidawa. Sannan kuma abubuwan da ya kamata mu fuskanta a wannan wata mai albarka, ‘yan uwa, akwai addu'a. Tunda dai wata ne na amsa addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Ana cikin maganar Ramadan ne ha ko? Ana cikin maganar Ramadan ne, ayoyin Ramadan ne aka jero.
Ana ta magana kan Ramadan, sai kawai Allah sai katse ayoyin, sai ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li, su dai nemi amsawa ta, wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna. Ko da za a yi tabbas za su shirya, za su samu dace. Kada mai wasa yan uwa a cikin wannan wata da addu'a kan bukatocin mu. Da Allah ya gama wannan aya sai ya ce uhilla lakum laylatas siyami rafasu ila nisaikum. Kenan duk dai ana cikin maganar Ramadan ne. Allah na kwadaitar da mu cewa watan addu'a ne. Kar mu manta da ƙasar mu. Ƙasar mu tana cikin tsananin buƙata addu'o'in mu. Ba mu da wata ƙasa, ba mu da wata makoma, ba mu da wani gari sai garin nan. In ya lalace ba za mu ji daɗin zaman shi ba. In wani abu ya same shi, mu ya sama. Ba ka gane haka nan sai ka tai bakunci wata ƙasa ko wani gari. Wallahi ka ga ashe duk kwanan da kai sai ka biya. Wani yaro kwanan baya haka na ga ya ɗan yi mana sallama daga Sudan, ya ce man dariya. Na je sannan ina bako, ina ɗauka garinmu ne. Ashe abu ya ƙare. Ashe ko na taho bizar da aka yi da iƙamar da ake duk biyan kuɗi yake kullum rana. Aka ce ai abin ya ƙare iƙama ta. Dan ni ban ɗauka wani abu ne muhimmi kawai tun da ai in gaya maka na ko sha zama na yi wata 8. To na taho zan zo gida suka ce ai wato tun wajen wata 3 ne kuɗin zaman ka na nan garin ya ƙare. Tun da kai mana wasa da gari, kai mana ganganci da gari, to kuɗin wannan mamadin ka riƙa biyan kaza kaza mun linka maka su 3. Gaya ma aka yanka man da tara da abubuwa sai ga ina zuwa. Ashe in kana garin kuma nan lafiya lau kake kwana baka biyan kuɗin ƙasa. Ashe can duk kwana sai ka biya. In kuma gudun hijira kai ka je wannan an san gudun hijira ka je a ɗaura ma tag a hannu a rataya ma guda ga wuya, ba ɗan ƙasa ba ne ba kai ga tag ɗinka nan kuma duk inda ka je ka shiga da shi ba. Don ka je gurin aka cakko ka ba nan tag ɗin ba ƙasar ku bace ba. Shi ƙasar da Allah ya baka ka mutunta ta, kai mata addu'a. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ya ce da Allah zai bani wata addu'a guda ɗaya ƙwallin ƙwal, ya ce wannan addu'a ita kenan maka rabanka kenan, zaɓewa za ka yi ma addu'an nan a samu maslaha. Ya ce wallahi da shugabanni na da ƙasa ta zan yi mawa. In ce Allah ka ba shugabanni na taufiƙi, Allah ka ba ƙasa ta taufiƙi, ka sa mata albarka. Amma mutanenmu ne kawai bahaushe za ka ga ya zauna ya dinga tsine ma ƙasar shi, ya dinga zagin ƙasar shi, ya dinga la'antar ƙasar. In ya faɗi wata kalma mummuna game da ƙasar sai kai ta mamaki kamar shi ba ɗan ƙasar ba ne ba. Bai yi koyi da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam yadda ya yi ta zuba ruwan addu'o'i ma Makka, ya yi ta zuba ruwan addu'o'i ma Madina. Bai yi koyi da Annabi Ibrahim ba yadda Annabi Ibrahim ya yi ta zuba ruwan addu'o'i ma Makka, ya zuba ruwan addu'o'i ma Madina, ga su nan kuma albarkokin suna bin su. Don me za ka zage garin ku kullum? Kamata ya ce ka tashi da dare kamin ka fara komai, ƙasar ka kake ma addu'a, kana neman Allah ya gyatta ta, ya sa tafi ko ina daɗin zama a duniya. Allah ya taimaka maka ya gyara maka ƙasar ta yi daɗi. Wannan abin kar mu baro shi baya cikin wannan watan. In za ka yi buɗe baki kana da addu'a ƙwaƙwara karɓaɓɓiya a wajen Allah. Tuna da ƙasarka, ka roƙa ma ƙasarka lafiya da zama lafiya. Ka tuna da shugabanninka, in sun gyaru ka gyaru, in sun lalace ka lalace. Ka tuna da malamanka, in sun gyaru ka gyaru, in sun lalace kai ka lalace. Ka tuna da iyaye, suna da haƙƙi kanka. Kowane buɗe baki, kowane suhur, kowane aikin alkhairi kai ma iyayenka addu'a. Sani umarni ne na Allah kai tsaye, mutum ba zai tsallake biyayya Allah ga biyayya iyaye ba, Allah ya karɓi biyayyarsa. Abu uku Allah ya haɗa su da abu uku ba sa rabuwa, duk wanda ya raba ɗayan ba ɗayan. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana wa an ishkur li wa liwalidayka wa aqimu salata, ya ce wa atu zakata, wurare da yawa. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula, wurare da yawa. Wannan abubuwa guda uku kakka raba su. Kuma ku sani yan uwa, a lokaci da tacce irin wannan Babu mutumin da ke ma zuri'ar shi addu'a sai mutanen kirki. Da Allah ya juyo yana magana kan mutanen ƙwarai, ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama walladhina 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 ta ƙarshe da ya jero sai ce walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Yace ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Mutanen kirki kadai ke zama su ba da lokaci su daga hannu har su zudda hawaye gaban mahalicci suna roƙa ma zuri'arsu cancanta da albarka. Wallahi wasu in kana ganin albarka da ke cikin su, kai ka san akwai addu'a iyaye ciki. Kai ka san iyayen ba su ƙyale 'ya'yan a cikin haɗin rayuwa kawai su je su yi rayuwan kawai in ta yi ruwa rijiya in ba ta yi masai. A sun ɗora su kan wani abu kuma suna bin su da addu'o'i. Allah ka nagartar man shi, Allah ka tsare mana shi, Allah ka taimake shi. Wani uba zamanin magabata ya raba 'ya'yan shi biyu a uku, ya ce wannan malamai nake so su zama, ya Allah, zan ɗora su hanyar malanta su yi ma addinin ka hidima. Ya kuma shiga addu'a yana roƙon Allah ya taimaki 'ya'yan. Wannan mai kuɗi nake so ya zama, ya Allah, hamshaƙi nake so ya zama, masallatai nake so ya gina, makarantu nake so ya gina, abubuwa nake so ya na hidima al'umma. Allah, na ɗora shi kasuwa, ka taimake shi, Allah ka samu hannun shi albarka. Allah, waɗannan mayaƙa ne, ina son su tafi jihadi fi sabilillahi, zan kai su wajen kwamanda wani su koyi sabon jiki, su koyi ƙarfi. Allah ka hore musu wannan hanyar su yi amfani ga musulmi da musulunci. Ba wanda ya saki haka nan, ko ne da ya ɗora su sai da ya taimusu addu'a akan hanyar da ya ɗora su da kuma abin da ke son su zama. Kaga wannan abu ne mai kyau, kar kai sanya cikin wannan watan kana mazo aka addu'a. Ko kaga abin da baka so ciki, jarabawa ce. A kwana a tashi Allah zai gyara maka abu, Allah zai kawo maka nesa kusa a cikin abubuwan. Amma dai abin da ke naka, kai tarbiyya, kai addu'a, kai tarbiyya, kai addu'a. To wannan na raba sakonnin da nake so in isa farkon Ramadana guda biyu, ina da rabi gobe, kada in cinye duka wajen gabatarwa. So ina na rage rabin, in Allah da gobe ma ida sai mu shiga karatu zurhan. Kuma an ga sabon abu cikin wannan zama da muke ga Dr. Muhammad Sani daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, magana da waɗansu mutane da ke da alhaki a kanmu. Baka san cewa akwai wata al'umma ba wadda take frustrated al'umma, tana cikin damuwa ƙwarai a cikin zama da mu, da zama da iyayenta, da zama da 'yan uwanta, kamar mutane wanda suke ba sa ji, bebaye ne. Bara na taimaka multipurpose, zan yi wa'azi akan zakka da waƙafi. Ƙungiyar mata suka tara mana adadin mata mai yawa, na ta in wayar da kansu akan maganan su riƙa zakka, su riƙa waƙafi. To duk ga kujeru nan cikin multi, sai daga waɗansu mata an yi shimfiɗa, wata mace ta zo ta zauna tsakiyarsu. Nan ba ta matan, in ban manta ba, ta haura 150 zuwa 200. Ya ce to su wannan ai ga kujeru can su zauna. Aka ce a wannan sun kewaye wannan matan ne tana magana da bebanci don ba su jin abin da ake faɗa, ce take gwada musu abin da ake yi. Na ce wai ku tsaya, ratio na bebaye a cikin al'umma ya kai haka? Yawansu yanzu ya kai haka? Al'umma ta yi abandoning nasu, hudubobin juma'a, karatuttuka, komai ba kawai. To sai nake magana da wani abokin aikin dokta ne, yake ce mana ai su bebaye suna cikin damuwa ƙwarar gaske da kake gansu da damar su, wallahi ba su fahimci addini ba, ba su san tsarki ba, ba su san tauhidi ba, ba su san rayuwa ba. A gidansu za ka iske bebe ɗaya ne wani lokaci. Mahaifiyar shi in don shi ba ta ɓata lokaci ta iya bebancin su yi magana, mahaifin shi ma bai ɓata lokaci su yi magana, yan uwan shi ba wanda iya bebancin, kawai za a ɗan kwatanta mai da wani abu abin da ke yiwa. Amma ilimi mai zurfi na bebanci ba da jin daɗin magana da kowa sai yan uwan shi bai kullum da haka suna da tsananin zumunta, saboda nan suke ɗan samun gamsuwa su ji me duniya take ciki. Nan da za a iya musu magana su fahimci abin da ake ciki.
Kusan wani abin mamaki, kwamitin Ta'awanu mun shigo cikin harkar bebayen nan kwaran gaske. Yanzu haka ma muna da slot wanda aka ba mu a Saudi Arabia, ƙasar abin nan Sakif sun ba mu. Yanzu haka in Allah da ko cikin Ramadanu nan ko bayan Ramadanu, muna fatan mutum 20 za su tafi su koyi karatun Alƙur'ani na bebaye. Sun ba mu Alƙur'anai na bebaye dubunnai, suna za a taho da sun Allah da muka mai da hankali. Allahumma amin. Muna son ashe karatun da ake yi na bebaye na littattafai da abubuwa, karatun Turanci ne. Bature ne ya kawo mana irin wannan. Don ka zo kana son karantar da su addini kuma sai ka koya masu bebancin Larabci. Kun san bebancin iri uku ne: akwai na Turanci, tsantsagwaron Turanci ne kawai; akwai na Larabci, sannan akwai irin wanda ake na gida na kwatance-kwatance, wannan bai da zurfi. Akwai abubuwa masu zurfi wanda kana son ka nuna masu, ba ka iya gwada masu, ko kai ba za su gane ba, sai dai kawai a tafi a haka. Za ka ga suna fama da damuwa ƙwaran gaske saboda ana baro su baya cikin mafi yawan abubuwa masu amfani na information. To gashi Allah ya taimake mu yanda mun introducing abubuwan nan. Akwai hudubobin Juma'a da ake yi, insha Allah su dokta sun yi tsaye. Za ga duk Juma'a akwai inda ake tura mutanen su, kuma da ɗan wani abu kaɗan da Ta'awunu take bayarwa, ɗan transportation ne, a je a ɗauki hudubar, an buɗa masu group group, ana kuma ɗauka ana tura, suna murna ƙwarai don suna samun ilimi. Ana koya masu tsarki ta hanyar haka da abubuwa masu yawa. To wannan karan ma gashi bana Allah ya yarda har tafsirai akalla za mu fara da wuri uku, da wannan wurin, da nan Bilal ibn Rabah, da wani wuri ko ina ne ba ayyana ba, inda insha Allah tafsirin bana akalla za mu ɗauki nauyin mutane uku su riƙa nunawa. In kun mun yi mitin ma abin ya wuce haka, sai a ƙara a faɗaɗa wurare daban-daban, ya zama suna gani suna kuma samun ƙaruwa ta imani. Amma an baro mutanen nan bayan ƙwarai, ana ƙwararsu a gwamnatance, a al'ummance. Inda za a ce kana malami, ka ba da lokaci yanzu ka koyi karatun nan nasu, ya zama za ka riƙa ilmantar da su, wala da ka samu lada. Kuma akwai su da yawa, kuma za ka yi ceto mai yawa, kuma za ka amfanar. To wannan sabon abu da aka gani, dokta Allah ya saka masa da alkhairi. Shi fa ba bai ba ne ba, shi ne HOD na special education na Umar Musa Yar'adua University, kuma ya koyi abin saboda ya ma abin hidima. Kuma yanzu inda kana da ɗa bebe ko ya ka sa mata wannan, wallahi murnar da take ciki kamar ta kan jariri, saboda ta ga an taho da ita, an kula da ita. Da can kamar duk suke. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka. To malam, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Insha Allah tafsirin mu na bana za mu tashi suratul tahrim. Ita wannan sura, sura ce da ke can wato kusan hizib na wajen shidan ƙasan Alƙur'ani, wato an taho, an taho wajen ƙarƙare sabke Alƙur'ani. Suran nan sura ce ta hukunci, sura ce madaniya. Kun san surori makiyat surori ne wanda galibi suke ɗauke da tauhidi, suke ɗauke da abubuwan da ke taimakon tauhidi ya tsaya, suke ɗauke da abubuwan da ke taimakon shari'o'i su samu gindin zama cikin zukatan mutane, su yadda su gamsu cewa su bayi ne na Allah kuma za su bauta ma Allah da wannan abin da Allah ya saukar na shari'a. Shi ya sanya za ku galibi surorin Makka ba su da shari'a cikinsu. A lokacin ana lallashin zukatan mutane ne su zo su yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, abinda ake so su karɓa kenan. Amma da aka taho Madina aka kafa daula, ana bi ana koya mutane shari'o'i da haƙoƙa, sai ka ga duk madaniyat mafiya suna ɗauke da hukunce-hukunce wanda ake so musulmi ya siffatu da wannan hukunce-hukunce, kuma ya zauna a kansu, kuma ya bauta ma Allah a kansu. Mu muka yi dace mabuɗin wannan sura a wannan shekara wani abu ne wanda yake sabo-sabo, baƙo-baƙo, ba sabon ba, ba sabon ba cikin al'umma, fiƙihun zama da iyali, fiƙihun haƙuri da mashakka da wahaloli na riƙon matan aure, na riƙon ‘ya'ya, na riƙon dangi, na haƙuri da abin da yake tsangwama ce ta ɗan adam. Shi fa mutum, mutum da kake ganinsa rigar ƙaya ne. Eh, in ka sa ya dinga tsirar ka yana sukanka. In ka ce ba ka iyawa ka cire ka tafi tsirara. Shi ne gaba kura bayan sa yake ko? Duk wanda ke ɗan adam, ɗan adam na cizonsa, yana damunsa ta wata hanya ko ta wata. A dai wannan duniyar, in dai ba aljanna aka shiga ba, to duk wanda ka jingina cikin mutane sai ka iske akwai waɗansu 'yan matsaloli da aka jarabce ka da su ta fuskan wannan mutane. Iyaye ne, je ka tambaya ka je wanda Allah ya bashi murɗaɗɗa uwa, uwa murɗaɗɗa, ko an gane murɗiya? Mai murɗaɗɗen hali, ko me kai ba kai daidai ba. Ko Allah ya ba mutum murɗaɗɗen uba ko murɗaɗɗen ɗa wanda ba ka iya cewa yanzu ka fasa haihuwar shi, ko haihuwar da mahaifinka ya maka ka fasa zuwan ɗan nashi, kana nan dai ɗa. Ko a baka murɗaɗɗe ko kifaffen ɗan uwa, duk yadda kai ba za ka iya canza ‘yan uwantaka ba, sai dai ka bashi haƙƙin shi wanda Allah ya ce ka bashi. Ka yi fushi, ka yarda, ko abin da kake ciki ana bin ka bashin wannan sai ka yi. To haka matan aure, in kana son samun ladarsu, to suna da matsalolinsu su ma, sai ka ci maganin zama da matsalar ka kuma yi haƙuri da ita don ka samu ladan. Shi yasa manzo Allah yake cewa ita mace an halice ta ne da awaza ta sama, a ta ƙasa, ta sama. Mafi murɗewar abu a awaza shine ta sama. Haka take murɗe, lankwashe kaft. In ka bata haka baka gyaggyarawa, sai ta tafi da kai har wuta. In kuma ka ce sai ka miƙe ta, ba ta miƙuwa, haka aka yi ta, karya ta za ka yi. Sai dai kana nan kana ta ƙoƙarin miƙar da ita, tana komawa kifenta, kana miƙarwa tana komawa kifenta, har mai rabawa ta raba, har a shiga aljanna. To haka kuma dukkan tarbiyyar 'ya'ya take. Haka wanda aka ba shugabanci, dukkan talakan da kake shugabanta, haka za ku tafi. In kana son ka samu ladashi, kawai ka bi shi yadda yake, ka aje shi gefe, kai ta neman yadda Allah. Wannan sura abin da take magana ke nan, ka sa neman yadda Allah gaba game da mu'amalantar matarka, game da mu'amalantar ɗanka, game da mu'amalantar abokan halitta. Shi yasa aka sa mata ma suratul tahrim, wato sura haramci.
Kuma sai aka buɗe suran kamar da malam ya ce madaniya, ita wannan sura Madina aka saukar da ita. Wa hiya 12 aya, ayoyinta guda 12 ne. Mawdu'uha ra'isi, babban ƙashin bayan abin da take karantarwa, bayanu kaifiyati tahammuli mushkilatil ahl, bayanin yadda ya kamata a ce mutum ya jajirce ya riƙa shanye matsalolin iyali, ya riƙa shanye matsalolin iyali, yana haƙuri da su duk yadda abin ya taho, kada ya tsallake zuwa abin da yake ba da Allah ba ne ba. Wa wujubu ta'limihinna, da wajabcin karantar su cewa dole ne wato karantar da su wajibi ne in kana son abin ya tafi daidai. Wa ma yattasilu bidhalika, da abin da yayi kama da haka ya haɗe da shi a wajen magana haƙƙinsu su iyali. Mu ɗan koma baya kaɗan. Sura sunanta suratul tahrim, wato sura haramci. Sai ta buɗe, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi maradata azwajika. Ya kai wannan annabi, don me yasa, akan wani dalili kake haramta makanka abin da Allah ya halatta maka don kana neman yaddan matarka? Kenan wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minun. Allah da manzon shi suka fi cancanta a nemi yardar su inda mutum mumini ne. Aka ce annabi abin da kai ka yi kuskure, lima, saboda me? Nan rarauka ce, itabi ne, me yasa kai haka? To nan an buɗe abin saboda yadda iyali suke da ɗauka hankali, saboda yadda zaman ka lafiya da su zama lafiya ne da rayuwa. Ka zauna da su kullum cikin saɓani, saɓani ne da rayuwa. In ka san haƙƙi, abin da ake so ka ba su haƙƙinsu yadda ya kamata, ka mu'amalance su mu'amalar ta dace, amma bisa iyakokin da Allah maɗaukin sarki ya aje. Malam ya ce ibtada'at sura bi'itabin, sura nan ta fara da rarauka, ta fara da yi ma annabi don me, amma itab din ya ce latifun, sassabka, ba yi ma annabi tsawa aka yi ba, irin tsawa wacce take wato ba daga masoyi zuwa ga masoyi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama babban masoyin Allah ne, Allah yana son annabi, shi yasa ya ce lima tuharrimu ma ahallallahu. Za ga wata aya sai Allah ce afallahu anka, ko Allah ya maka afuwa, lima adinta lahu. Sai da aka yi afuwa sai aka ce to me yasa kai musu izinin? Kaga saboda girmamawa da laddafawa ta Allah ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Lin nabi sallallahu alaihi wasallama, ga annabi tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ala taharimihi ala nafsihi shay'an mubahan, akan ya halatta ya haramta ma kanshi wani abu halattacce da Allah ya halatta mashi saboda wato ya yadda da matar shi. ثم وجهت العتاب لبعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Sannan kuma Allah ya juya da wannan zargi da tuhuma ga wasu sashen matan annabi, li ifsha'ihin sirra hina asarra nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ila ihda zawjatihi. Akan annabi ya ba ta sirri ya ce karki gaya ba kowa, kuma ta je ta faɗi wannan sirrin. Allah ce ita ma don me ta yi haka? Ya gaya ma ɗaya daga cikin matansa, za mu ji kisa abin wannan sirri, ya ce amma karki faɗa ma kowa, na faɗa maki wannan ne don ki yarda, don ki samu natsuwa. Kuma sai ta je ta tattauna da ƙawarta a cikin gidan, abin ya ɓara gyaɗanta a cikin gidan wanda suke a cikin sunfi ɗaya. Fa aka barat bihi wal ukhra mimma aghdaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mimma aghdaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ta ba wata labari abin da kuma ya fusata manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Wa ahamma Bi tadliqi azwajihi, kuma abu yayi zafi, annabi yayi fushi har yayi nufin zai saki matansa duka, saboda abin da ya faru na gidan ya ɗau zahi, sun haɗe masa kai, wannan ta yi kaza, waccan ta yi kaza, waccan ta yi kaza. To sai ya ce bari shi lokaci magani ne, bari a ba da maganin ɗan ƙauracewa ko a yi marmarin juna. Ya kwashe kayansa ya tafi masallaci, ya yi ta bauta Allah, duk daga masallaci ga gidan, amma wata guda bai zuwa gidan. Akwai wata buƙata sai a miƙo masa komai. Amma kuma da ya komo bayan wata guda, sai ɗaya ta ce, wai wa nake jin muryar shi gidan nan haka? Ya ce Muhammadu Rasulullahi ne. Ya ce awo, ba a yi ba mu. Kai da kace za ka je ka yi wata yau kwana 29 ga shi ka dawo. Ai da ai haƙuri a yi da cika watan. To me za ka ce? Wannan ana so a gwada maka cewa abin fa ita rayuwa wato tana buƙatar kowane allazi da nashi amanu. Wani ma ha da kafaru ya zo, wani kuma sai zo da ɗagau. Wani allazi din sai zo da allazi na ɗagau fil biladi. To kaga kenan ba kowane allazi ba ne ke zuwa da amanu, wanda kafaru ke zuwa, wani ya zo da ɗagau. To kuma kana neman wanda ya rena ka, wanda kawai yake ganin ka asara, wanda kawai shi abokinka ne, ba wani rawani, ba wani tada ƙura ko wasu sojoji da wani halbe-halbe, matarka ce haka take ganin ka, ba kada wani duk wannan mazuran naka. To kuma dole ka sabka ka yarda cewa eh ita abiyar ɓarage ɗanka ce kan ku ɗaya. Ko da shekara ka 60 ka aure mata ya shekara 12, ka koma ɗan 12 kawai a huta. Saboda in ka ce kana nan kai siniya ne, za ka sha wuya. Kai babba ne a ofis, kai babba ne duka. A kun tuna da kisa ba wajen gwarto? Sadda ya auro ta mata daga Kwararrafa, matan nan aka yi ta fama, aka yi ta fama ana abin da wata rana ya sa aka tattara dukkan mayaƙan shi malam na daulolin ƙasa Hausa gabaki ɗaya, aka yi ta atisaye ƙofar gida. Kwana 5 bai hito ba, a ta jiran sarki ya fito. Ran zai hito sai suka fito tare. Ya ce ki kalli baraje ta ko'ina, atisaye suke, magana ta suke jira, so suke in ce tak kowa ya bi, ki zo ki ta abubuwa. Ka ki shiga hankalinki ba, wannan dunnan duk tsoro na suke. Ta ce ai da babbar riga da ya ciki da wando da rawani suke ganin ka, shi yasa suke tsoron ka. Ai ni ba haka nake ganin ka ba, ni nikan ganka ba haka ba. Za abu shi kenan duk shirya. Kaga in haka ne kamata a ce mutum ya sassabko, kuma duk kima mutum dai yana nan inda Allah ya aje shi, haka za a tafi. To wannan fushi da annabi ya sallasa sai ce to zai sake shi, zai sake su duka, sai Allah ko ya shigo ciki ya ce asa rabbuhu ko in tallaka kunna, ni kau Allah ce ina nan gefe, in har ya sake ku zan canza mai mata khairun min kunna. Aka ba da sufofi, aka Allah ya taya shi, aka yi barazana, aka karci kasa. Saboda su shiga hankalinsu. In ma haku kai abin da suke kunna, to ina nan rabin Allah, a rabin annabi. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu.
بعد ذلك زهير.
In kun haɗe masa kai, Allah yana nan tare da shi, Jibril na nan, mala'iku na nan, kai duk yan sama gaba ɗaya tare da annabi suke. Ku kenan gefe kuna ta abin. To ya ga mutum ya samu zai shiga mai irin wannan faɗa shi ma a gida an aka irin wannan bai dan samu sassabci. Su ce annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da yake so Allah na son wannan abu, duk abin da annabi bai so Allah bai son shi. Shi yasa shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam da ya ga ranar Juma'a ya ce, ya Allah, ina son wannan rana a bani ita din da al'umma ta mulka bauta maka, na ga akwai abubuwa ciki na lada da bonanza bonanza. Ya ce ai na zaɓe ma wani annabi da zai zo cikin jikokinka can ƙarshen zamani, sunan shi Muhammadu ɗan Abdullahi. Ya ce to Allah mun haƙura, amma dai wannan abin shi kenan. Sai ya ga Ramadan, ya ce to Allah, wancan watan a bani shi da al'umma ta.
Ce ai na zaɓe wannan annabi da na gaya maka ɗin nan, Muhammad dan Abdullahi, shi da al'ummar shi. Ya kuta, ce to shikenan, an haƙura. Sai ga Lailatul Qadr cikin darare, ya ce Allah, wannan daren ina son shi da al'ummata. Ya ce an zaɓe ma Muhammad dan Abdullahi. Ya ce Allah, shi wannan mutum shi komi, shi duk falalolin nan daga shi da al'umma komi an ɗauke mishi. Ya ce e Musa abi ya rima shakila, ka sani duk abin da ba Allah ba wannan annabin ya fi shi. Ya ce ka sani na fi son sa da al'arshi, na fi son sa da kursi, na fi son sa da lau, na fi son sa da kalamu, na fi son sa dukkan mala'ikun sammai bakwai da ƙasai bakwai, halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai, na fi son sa dukkan mutane, duk abin da ka sani halitta ta ne, na fi son wannan annabin sallallahu alaihi wasallam da sauran halittun. Kuma wannan soyayya ce tashi al'ummarsa ta samu. Shi yasa Allah ya saukar da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah ya ce kuntum, kun ma riga kun zamo khayra ummatin, mafificiyar al'umma, ukhrijat lin-nasi, wadda aka taba fitarwa daga mutane don mutane. Yace kar ku yi rawar kafa, duk mutanen da taba yi can baya ko suwa kuke ji, ku al'umma manzo Allah kun bi su. Da Allah baka ji daɗi ba wannan magana? Baka yi murna ba irin zaɓar da Allah ya mana? Amma dan me za a ce Ramadan ya kama ka ɗauka cewa wata yunwa ne kai ta tunzuri? Wata ne na falala, cikin shi da ya kadarin take. In ka bauta ma Allah khairu min alfi shahr. Fifiko ne aka bamu. To kaga ya kamata mu gode, in ma gode sai ya ƙara mana. Allahumma amin. To wannan dai in ka ce wa hamma bi tadaliqi azwajihi, sai ya nufin zai saki matan duka. Wa tawa'adahunna Allah, Allah yayi musu rarauka bi ibdalihi azwajan khairan minhunna. In kau har kuka yi abin da ya sake ku, to zan canza masa matan da suka fi ku. Summa atba'a dhalika bi wasfi azabil akhirah, sannan Allah ya biyo da wannan bayani ya sifata azabar lahira wa na'imaha, ya sifata kuma ni'imomin lahiran, wama yufdi ilaihi kilaihima min a'malin nasi salihatiha wa sayyi'atiha, da kuma abin da ke kai mutum ya je azabar lahiran ko kuma ya kai mutum ya je ni'imar lahiran, wato abin da mutane suke aikatawa na ƙwarai din shi da wanda ba na ƙwarai ba. To shikenan kawai ga hanyoyin, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Wa khatamat sura bi darbi mathalin, sura ta rufe da buga wani misali li zawjatil kafir, ga wata mata, a li zawjatil kafira, ga wata mata kafira, fi ismatir rajul as-salih, ƙarƙashin inuwar wani mutum na ƙwarai, al-mu'min, mumini mai bin Allah. Wato Allah ya ba da misalin mata kafira ƙarƙashin miji salihi. Wa masalan, ya kuma buga wani misali li zauja al-mu'mina, ga wata mata mu'mina, fi ismatir rajul al-fajir al-kafir, wato ƙarƙashin inuwar wani mutum fajiri kafiri. Can daraballahu masalan lilladina kafaru mar'atan nuhin wa imra'atan lutin ko nan kuma wa maryam binat Imran allati ahsanat farjaha ko.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون.
Yawa, to kaga mar'atu fir'aun, mar'ata lut wa nuh ko. Can annabawa ne mutanen ƙwarai guda biyu, matan suka zama karkatattu, Allah ya yi bayanin yadda sha'anin ya gargare. Nan kuma mace ce mumina ƙarƙashin miji fajiri, Allah ya bayani da abin ya gargare. Shi ma akwai manyan wa'azoza cike da manyan misalai. Wa annahu, kuma yadda sha'anin yake, la yughni fil akhirati ahadun an ahadin, cewa yadda al'amarin yake, in dai abu ya wuce duniya ya kai lahira, ba mai tsaya ma wani a cikin abin da ya yi na ba daidai ba. Man dalladhi yashfa'u inda, man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, ya'lamu ma bayna aydihim Wa ma khalfahu.
إلا بإذنه.
Man dhal ladhi yashfa'u, wane ne zai yi ceto indahu a wajen Allah? In kaga mai ceto a wajen shi, illa bi iznihi, sai wanda ya so, illa liman sha'a, wanda Allah ya yarda cewa a ceta. Ba wani wanda ya ce ai saboda alaƙa ta da wane, ko da can aka faɗa innal ladina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqana bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay wa kullu imri'in bima kasaba rahin. Innal ladina amanu wa taba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, aka ce haƙiƙa wanda suka yi imani kuma zuri'a su tabe su da imanin, to alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu riskar da zuri'ar tasu da su. Suna firdaus mu kasu firdaus, suna na'im mu kai su na'im, ko suna ma wuta suna da imanin saboda uban hankalin shi ya ki kwanta bai ga dan ba, mijin hankalin shi ya ki kwanta bai ga matar ba, ko kuma matar ce ta samu rahama, mijin na can wuta, hankalin ta ya ki kwanta ba ta ga mijin ba, sai Allah ya yarda zai dasa mata ma maganar mijin, har ta yi ma Allah maganar mijin. Ya Allah, na so a cewa ne ya kuɓuta shi da wani miji na son baki, ya Allah, in ana son cika man ni'iman nan in sami kwanciyar hankali, a yafe masa, ɗauko shi daga wutan nan a kawo mana shi. Allah ce to ɗinka ka yi arziki, ka auri mata ta ƙwarai, a janyo shi a kawo shi. Ana mamangana ta ce ba dan matar ka ba da ka ci wuta, da ka ci gaba da zama a cikin wutar, ai illa masha Allah, kaga matan nan wurin ta yi amfani. Ta kuma za ka iske ɗalibi ya ceci malamin shi, aka iske malami ya ceci ɗalibin shi, aka za ka iske maƙoci ya ceci maƙocin shi, amma da imani. To malam ya ce amma dai sha'anin da ganin daman mutum to ba mai iya tsaya ma wani gaban Allah gobe. Wala yanfa'u hasabu wala nasabu idza sa al'amal. Dangantaka a ce jikan annabi ne shi, ko jikan waliyi ne shi, ko dan malami ne shi, ko dan annabi ne shi, ba ta amfani. Alaƙoƙi na duniya gabaki ɗaya ba su amfani idan mutum bai bi Allah ba. Shi yasa manzo Allah ya faɗi wannan sarahata wanda aka aiko shi, ya ce ya ke Fadima ƴar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma shi'ti, ki roƙe ni daga cikin dukiyata abin da kike so ki roƙa, duk wata abu da ke dama ta ce ki roƙe ni in miki, amma ki sani in an je gobe lahira wajen Allah ban miki maganin komai. Fa inni la amliku laki min Allah shay, ni ban iya sawa a miki rahama, Allah bai nihin rahama ba, baki aikin rahama ba, kuma ni ban iya kautan miki da wani abu. To kaga ba shakka wannan sura akwai darussa ciki sosai game da sha'anin zama da iyali da riko da su. Allah ya mana tawfiki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Ka san na ce Allah da ba za ka wuce lokaci ba, da an yi ka daga kawai insha Allah za a. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.